Sakan da matasan arewacin Najeriya suna da hankali, ko in ce da matasan Najeriya suna da hankali, a wannan lokacin ya kamata su fito su nuna ma duniya cewa shigowar sojojin Amerika Najeriya bai da amfani, da shigowansu bai da amfanin komai. Yanda Amerika ta azazzala ta matsa ma Najeriya nan ba cewa sai ta shigo ta taimaka ma Kiristoci, a wannan lokacin tunda Amerika ta shigo Najeriya, tun daga last month zuwa wannan, zuwa this month ɗin da Amerika ta saka mata a Najeriya, ba wani abu da yake faruwa in ba ta'addanci ba. Babu ranar da ake wayan gari ba da an ce 'yan ta'adda sun kama mutane ko an je an kashe sama da mutum 20, 30, 40 ba. Kulliyomin Allah sai wannan abu ta faru. To dama muna zargi cewa da hannunsu a cikin ta'addancin da ake a Najeriya. A yanzu da suke matsa ma Najeriya nan ba kuma sun shigo cikin Najeriya, kuma ta'addancin ya karu. A wannan lokacin 'yan arewacin Najeriya ya kamata su da cewa fa ba sa buƙatar abi sojin Amerika a Najeriya, saboda da shigowansu babu wani canji. Kuma sannan lokacin ma da sojojin Najeriya suke fafata da mutanen, an fi ganin riban wannan yaƙin akan shigowar sojin Amerika. Dukkan waɗanda suka dinga kiran sojin Amerika su shigo su kawo musu ɗauki, me yasa yanzu ba ku fito kun kalubalance su, ku ce musu ba ku ga aikin da suke ba a Najeriya? Yanzu ya kamata ku fito kun ma duniya cewa fa abubuwan da ke faruwa karuwa yake. Dukkan a lokacin da aka yi wani post na wani kisa da aka yi a Najeriya, ku je ku yi tagging ɗin Donald Trump ya gani, da dukkan wani manya-manyan 'yan ƙasar America suka dinga azazzala ma a Najeriya wuta a wancan lokacin, ku yi tagging ɗinsa akan wannan bidiyon, su zo su ga kisan da ake a Najeriya yanzu ba a daina ba. Don haka mu tabbatar musu da cewa fa shigowarsu Najeriya bai da amfani ko kaɗan. Don haka kawai su tarkata komatsansu su ƙara ficewa a Najeriya, saboda mu zuwan su ne ma abin ma ya ƙara ƙaruwa, ba ma abin raguwa ba, ƙaruwa ya ƙara yi. Don haka kamata ya a wannan lokacin mu san me muke ciki, kar mu shagala mu manta da wannan abu. Na ga alamun cewa mun fara mantawa da mutanen suna cikin Najeriya, mun fara mantawa ko mun fara manta alƙawarin da suka yi kafin su shigo cikin Najeriya. To wannan lokaci ne ya kamata mu tuna musu aikin da suka zo yi a Najeriya fa ba shi suke yi ba yanzu. Mu ƙara tuna musu cewa ba taimakon Najeriya suka ce za su zo su yi, ga Najeriya tana ƙara komawa cikin wani mugun hali akan yadda suka zo suka same ta. Wannan shine abin da ya kamata mu yi, ba mu shiru mu shashantar da abu muna talla 'yan siyasa ba. Ku fito ku dinga tagging ɗin Donald Trump, wannan platform ɗin nashi, wannan account ɗin nashi da aka dinga tagging a lokacin da Kiristoci suka dinga tagging ɗin cewa an kasa a Jos, an yi ta'adda, sun yi me, sun yi me. To kuma ku ci gaba da tagging ɗin shi yanzu, don haka ya je ya kai muku ɗauki a Zamfaran da ya ce zai je kai, ya je ya kama muku 'yan ta'adda. Duk inda ku ga wani ɗan ta'adda ya yi live a TikTok, ku je ku yi tagging ɗin shi, don haka su je su kama muku wannan ɗan ta'addan, ko su ba ma Najeriya bayanan sirri akan inda wannan ɗan ta'adda yake, tunda sun ce in bayanan sirri za su ba da ba za su je su yaƙe su ba. To su taimaka su kamo mana su. Abin da ya kamata ku yi kenan a arewacin Najeriya, ba ku tsaya kuna shashanci kuna fitowa a social media an kashe mutum kaza ba. Wani mataki kuka ɗauka a media ɗin? Ba an kashe mutum kaza, an kashe mutum kaza, a'a, wani mataki kuka ɗauka na hana kashewa? Shine wannan abu da ya kamata ku yi a daidai wannan lokacin kenan. Idan America da sai take yi ta kamo 'yan ta'addan nan wanda suke live a TikTok, wanda suke fitowa suna dukan mutane a TikTok, ta kamo su a wannan lokacin, abin da muke buƙata kenan. In ko ba haka ba kam, zuwan ta Najeriya bai da amfani, kawai ta fita. Watan shugaban ƙasar America yana so ya yi ramuwar gayya, ramuwar gayya yake so a yi dan guru, wanda ni dai ina zargin cewa shi ne nan yake so ya haddasa wannan abun. Kuma yanzu tunda kamar yanzu aka ce idan makiyanka suna faɗa guda biyu, to a nan gurin za su dinga tona ma junansu asiri, kai kuma kana gefe kana kallon su, sai dai ka dinga sanin me ya kamata kai kawai a lokacin. Duk wani munafuci da kisisina da aka shirya maka a lokacin da suke tare, suka haɗa ma kai suna zaluntan ka, daga lokacin da faɗa ya faru tsakanin su, a lokacin za su dinga tona ma junansu asiri. Wannan shine ainihin abin da ya faru a yanzu. Wannan gawurtaccen kawalin nan wanda ake nasa Jeffrey, wanda ya yi ƙaurin suna wurin smuggling ɗin ƙananan ƙananan yara, yana mata, yana fita da su wani island domin a je a lalata da su, yake haɗa su da manya-manyan mutane ana lalata da su a duniya. To wannan kawalin nashi da shi da tsohon prime minister na ƙasar Isra'ila, yanda suka maida rashin tsaro a Najeriya, suka maida shi harkan kasuwanci, suka dinga dillanci suna kasuwanci da matsalar tsaro na Najeriya, wanda ake zargi dama can akwai sa hannun ƙasar Isra'ila a cikin lalacewar tsaron Najeriya. Su yana suka yi ɗaya daga cikin haddasa wannan fitilu. A lokacin da muke kira su su taimaka mana, a wannan lokacin su kuma suke amfani da wannan daman don ganin cewa sun ci gaba da bunƙasa kasuwancinsu a wannan lokacin. Ina tunanin ko kwanan nan ministan Abuja ya yi kira ga ƙasar Isra'ila da ta zo ta taimaka wurin yaƙi da matsalar tsaro a cikin Najeriya, especially Abuja. Ya yi kira ga ƙasar Isra'ila a inda Jagororin ƙasar Isra'ila wanda suke cikin Najeriya suka ziyarci ofis ɗinsa, aka tattauna akan yadda za a bara wannan tsaro ɗin. Yadda za a ƙulla yarjejeniya ɗin ba mu sani ba, an ƙulla ta ɗin ko kuma dai ba ƙulla ta. Dan a lokacin malamai ga baki ɗaya da manya-manya 'yan siyasar Najeriya sun fito sun ƙalubalanci wannan abu, sun ce ba sa buƙata a kira musu ƙasar Isra'ila a Najeriya. Da a kira Isra'ila, wallahi tallahi gwara a kyala Najeriya da matsalar tsaron da take ci, saboda in ta shigo sai ta haddasa abin da ya fi abin da ake fama da shi a wannan lokacin. To a wannan lokaci dai sai gashi sun fara tona ma junansu asiri. Yanzu dai America ta yi bincike, wata gidan jarida a America ta yi bincike, ta gano, ita ta fallasa wannan abu cewa watan tsohon prime minister ƙasar Isra'ila da shi da wannan Joffrey din sun mai da matsalar tsaron Najeriya harkan kasuwanci da dillanci da suka dinga kasuwanci da matsalar tsaron Najeriya a lokacin da aka kira ƙasar Isra'ila don ta zo ta taimaka ma Najeriya tun a wajen lokacin mulkin Goodluck kenan. Wannan abu da suka daɗe suna yi ne, shi yasa ake ji cewa da wani lokaci Boko Haram ta yi ƙarfi a Najeriya, lokacin mulkin Goodluck ne, idan ba ku manta ba. Babu inda ba a dasa bom, zama kuke ma amma kuna ɗarɗar. Duk inda mutane suka kai ko leda kuka gani wani ya zo ya yadda a kusa da ku, kowa gudu yake a wannan lokacin. To a wannan lokacin suka mai da matsalan tsaro wurin hanyar samun kuɗin su, suka mai da shi wurin hanyar dillanci, suka mai da shi wurin hanyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasar su. Mu kuma a lokacin da ake kashe mana namu, a lokacin da muka kira su su taimaka mana. To ina masu goyon bayan ƙasar Isra'ila? Ina so in ga ku a comment section. Duk wani mai goyon bayan Isra'ila ba za ka gansa a comment section ba a wani lokacin, za su gudu, za su gudu, ba za ku taɓa ganin su ba. Duk a lokacin da aka binciko wani abu akan ƙasar Isra'ila, to ba za ka gan su ba. Ko duk a lokacin da aka binciko wani abu akan ƙasar Amerika, ba za ka gan su ba. Duk lokacin da za ka gan su, sai dai su wasu zagi a comment section su gudu. To ɗaya daga cikin mugayen abubuwa da Isra'ila ta shirya ma ƙasar Najeriya kenan, mugayen abubuwa da suka shirya ma ƙasar Najeriya kenan, ga ɗaya daga ciki ya fara fitowa tun a wannan lokacin. Don haka mutanen nan ko kaɗan ba sa son Afirka, ko kaɗan ba sa son Afirka. Yanzu dai ga ɗaya ya shigo, kuma Amerika ta shigo Najeriya don ta taimaka ma Najeriya, amma har yanzu ban ga abu ya sauƙi ba. Har yanzu ba wani abu ya sauƙi, abin da ake yi ma ci gaba aka ci gaba da yi. Kuma har yanzu 'yan ta'adda na suna daji, ba su fasa yin bidiyo suna zana mutane ba, ba su fasa yin bidiyo suna kama mutane ba, ba su fasa yin bidiyo suna tare hanya ba. Har yanzu ba abin da ya canza. Me yasa America bata ɗau matakin da take so ta taimaka ma Najeriya ba? Ina bayanan sirrin da take za ta taimaka ma Najeriya da shi? America ta ce da za ta yi amfani ne, za ta zo ta taimaka ma Najeriya. Da ta shigo Najeriya ta ce a'a, za ta taimaka ma Najeriya da bayanan sirri, amma ba ta je filin yaƙi ba. To yanzu wa'annan bidiyoyin da 'yan ta'adda suke, inda America za ta taimaka ma Najeriya a da gaske ne, me yasa bidiyoyin da ake yi har yanzu America ba ta yi tracking ta gano da wani network ake amfani da shi ba? Tunda an ce suna amfani da network ɗin ƙasashen ƙetare ne, irin su Starlink kenan, watan network ɗin ƙasan America ne ma na Elon Musk kenan. To me yasa tunda America tana Najeriya, me yasa ba za ta yi amfani da wannan network ɗin ƙasar ta ɗin nan ta yi tracking ta gano inda ta'addan nan suke ba? Idan har da gaske ne, kwanan nan mutum nawa aka kashe? Mutum nawa aka kashe a Zamfara? Mutum nawa aka kashe a Katsina? Kwanan nan akwai bidiyon da ya dinga yawo tsakanin jiya da yau wanda suka kama wani bawan Allah suka dinga zanen shi a daji. Shin America ba ta gani ne? Ko jami'an tsaron mu ba za su nemo America su ce zo ki taimaka mana, yanda kike za ki taimaka mana, zo ki taimaka mana a gano a ina wa'annan mutanen suka ɓoye wa'annan mutanen? Amma shiru kake ji, ba wani abu da ya canza. Kuma har abada abin nan in dai a haka ne, wallahi in dai akan wannan salon ne.